Soli fari kpimba kparigi nachimba pam biya. O yaba naa Zanjina, Zanjina n-dɔɣi Antoŋ Naa Musa, wɔbila kɔbiga bi daari soli. Jɛŋgbarigu yi daŋ tari kurugu jɛŋkurugu mɛŋ zuɣu. Naa Musa zuɣu ban vum zuɣu naa Antoŋ maa ŋun kama hali ti pua ka Naawuni ka ʒiɛri zaŋ zali timpirili. Gaja kpaŋmaŋ zuɣu ʒiɛŋ ʒɛmaŋ nachima. Alahaji Kalifa Mampura Naa yuun palli na. Ʒiɛŋ m-bala laɣifuhira niŋmi ka di kan ka yuli ku bɔrigi. Guna yaa ku zuɣu niŋmi ka di kan ka yuli ku bɔrigi. Ʒɛti naa Mamuri zuɣu kuli ka yuli ku bɔrigi. Nyami o yɛm sagula naa buri chilo ma wa yoo waa kan kuli gari. Sagula bu zuɣu kuli ka yuli ku bɔrigi. Ban dɔɣi paɣaba Asanaatu n-zaŋ bali Naa Yisa nam ni ka o di ku kpe zuɣu duu puuni n-naan dɔɣi bataŋ pa kpaŋ bee kparigi paɣ bee nam chɛmi. A yi mali bataŋ Sanaatu bia, a yi saɣim bataŋ Sanaatu bee saɣimaŋa bataŋ zuu a bali yee kparigu zuu. Sindima n-kpana bataŋ ku soli fari kpimba zɔbu ʒirigu a bali yee niŋ sɔbu zuu. Nyama a sani ka yiŋ di lan shɛli bee o gba naan tɔŋ naan suli. Ŋun yuri paɣisara bia, zabili paɣisara bia, naa zoligu paɣibiya, tɔbilan kpɛm paɣibiya. O yɛm to naa doo so, baɣisara dali doo so jɛl o maŋa kɔŋkuriba n-dɔɣi kpɛma Alima. Alima n-dɔɣi naa n-to naa suli bimbali din tabili mɔɣili di ku yaɣisi nam palibu. Sindam naa n-kpa naa bimbali tabili mɔɣili di ku yaɣisi palibu. Naa Sule ŋun zaŋ namsima zaŋ ŋme buɣ tiŋa bee o gbaai do naa Mazaadunna. Niriba gubila do naa Mazaadunna. Na paɣaba de yuli kubili yooyoo bi kubila aduna. Na bia de yuli kubili yooyoo bi kubila aduna. Yiriŋ gbabi yiriŋ gbabi shira a bali ye kparigi ŋanda. Aya.
Ba shakka masu kallon mu aka ce gargajiyar mu gado mu, gargajiyar mu al'adar mu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci kuma a yau kuma kuna kallon mu a gari da ake ce da Tamale, wanda yake muna cikin karamin gari da ake kiran shi Jean, wanda yake musamman mun zo a cikin wannan gari ne domin mu kawo muku wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau. A tare da ni kun ganni ga masu kalangu, wanda yake somawanmu wannan shiri mun soma ne da kilari, kilari na Dagombawa wanda ya samo asali, wanda yake wayannan masu kalangu suna kidi daban-daban. A farko wayannan kidi in aka ce sai a ce kidin Dagomba, kidin Damba. Wato kidin ga ya samo asali kwarai, wanda yake an san su da wannan kidi da kuma rawan Damba. Wato Damba a fadansu suna cewa maulidi ne, shine Damba. Kasancewa kuma mun shigo cikin shekara da wata na maulidi, su kuma sun ce mana suna wannan kidin ne da wayannan kilarin ne saboda maulidi. To a yau Juma'an ga mun zo kuma domin mu san asalin wannan kidi da abin da ya sa wannan kidi ya samo asali har suka mai da shi aihuwan Annabi sunan shi Damba. Gani tare da wato sarki ne wanda yake shi da kanshi zan ba shi dama ya gabatar da kanshi, ya kira muna sunan shi da makaman da yake da shi, sa'an nan mu soma wannan shiri.
Maraba da zuwa.
Sannu ka dai.
To, gaskiya maganan da ka tambaye na lokacin Damban na, lokacin F1 na.
Farko ka kira muna sunanka da girmanka.
Ni na sunana Yakubu Alhassan na Kalangun na Nantong.
Na'am.
In dai ka ji Dagombawa, she garin Nantong, kafin ka fito Tamale ka zuwa Ʒiɛŋ, to Ʒiɛŋ na ya cire Nantong na.
Nantong.
Yau muka zuwa nan. Ale ya fara wani magana suke ce Maulidi.
Maulidi.
Maulidi, Maulidin na Dagombawa ya ce Damba.
Damba aka nan.
Wai me yasa ya ce Damban nan?
Na'am.
Lokacin Nana Amina.
Lokacin Nana Amina.
Ya haifu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
An haifo shi, shi suna yin wasan wasa, shi malaminmu suke taro.
Na'am.
Wai sun samu babban yaro.
Na'am.
To shi sarki ya tambaye, wai yaya kwana 3 kenan ban kwana ba.
Na'am.
Ya me abu malamin mu suke yi? Wai a haifo Annabi.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai matan wa? Wai Amina. Shi ya ce dan.
Allahu akbar.
Dan Amina. Ya Rasulullahi.
Dan Allahu akbar.
Amina. Ya Rasulullahi. Wai sai dai mu ma, mu sarakuna mu ma muna ciki. A da na ba su yi sallah. Sai sarakuna su yi taro, ku bar mu gama. Muka je mu gama malaminmu, mu ma mun samu abinci rabo da Allah.
Allahu akbar.
Sai ya ce, sai sarki ya ce, ku te ku kira Sarkin Kalangu ya zo.
Na'am.
Yau na fito, muka yi Annabi suna.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fito. Sai garin na duka kowa ya taro. Ya ce, sai Sarkin Kalangu ya ce, ya Rasulullahi dan Amina. To shi ne ya zama Dambaso Kendi.
Allahu akbar.
To an buga haka na, shi malaminmu na suna tashi. Shi an te sai.
Na'am.
Shanu, babban shanu.
Na'am.
Sai ce, da ya kamata malaminmu na su bin shanu na uku. Kowa ya san kama Annabi ya zama babban mutum.
Na'am.
Gobe an doki rago bai yadda ba.
Na'am.
An doki akuya bai yadda ba. Shi sarakuna suna so kowa ya san kama Annabi ya zama babban.
Shi yasa shi aka yi amfani da shanu.
Da shanu.
Na'am.
To an yi haka na ya kare, shi Sarkin Makra ne ya ce, tundana, Annabi tundana, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, dan Amina. Rasulullah, ya Rasulullah, dan Amina. Muhammadu, ya Rasulullah, dan Amina. Ya Rasulullah, dan Amina. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, dan Amina. Ya Barbo, ya Rasulullah, Muhammadu, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, dan Amina. Ya Rasulullah, dan Amina, ya Rasulullah, dan Amina. Ya Rasulullah, dan Amina. Ya Rasulullah, dan Amina. Rasulullahi dan Amina. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, Amina. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, dan Amina. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, jikan goyon Amina, goyon Amina, ya Rasulullah dan Amina. Ya Rasul, ya Rasulullah, ya Rasulullah dan Amina. Ya Rasulullah. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Shi kan farkon Allah da Nabi.
Na'am.
Kowa ce Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Na'am, na'am.
Shugaba na Annabi.
Na'am.
Shugaba na Annabi. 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 Shugaba na Annabi ya baya. Shugaba na Annabi ya baya. Dan Amina, Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Azizu, Muhammadu ya Hawalu, Muhammadu Mustafa, Muhammadu Azizu, Muhammadu Azizu, Muhammadu Hawalu, Muhammadu Mustafa, Muhammadu Gafiru, Muhammadu Haminu, Muhammadu Mustafa, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, haka muke yi a gari da ake ce ma Zhan, wanda yake kuna kallon mu, mun shigo a wato cikin wannan gari musamman domin mu kawo muku wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau. Kamar da muke gaya muku, gargajiyarmu gadonmu. Gargajiya ya samo asali ne a Ghana saboda mutanen sakaran jiya tare da mutanen jiya. Shin zamaninmu yau haka ne? Aka ce waiwaye adon tafiya. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babalwai, wanda yake a tare da ni, gani tare da makada da wato magajiya mai buda, Wanda yake ta shigo ita kuma domin mu gabatar muku da wannan shiri a gari da ake ce da Zhan. Kasancewa muna cikin watan Maulidi. Maulidi ya samo asali ne ga bayanin da Sarki Fusaini ya yi mana.
Yakubu.
Sarki Yakubu Fusaini, wanda ya mana game da wayansu malumma a fadan shi. Wasu malumma ke taruwa, da suke taruwa suke murna haihuwan Annabi, sai sarki na wannan lokacin, wannan karni, ya tambaya me ake yi. She suka ce kaman an haifi Annabi ne, saboda shi suke murna. She sarki ya ce shi kuma dole ya kamata yana cikin wannan abin, har sarki ya kida sarkin kidi. Wato sarkin kidi ya zo aka kida, aka yi rawa, aka samu wato cikin harka na asalin Damba kenan. Muna ciki, kun ji wato farko wakan da ya muna, wanda yake za mu tambaye shi. In aka ce Damba, hanyar da aka yi aka samu Damba ke, kuna da kilari da kuke yi, da kowane kalangu kuma da irin kilarin shi. Yanzu muna son ka gwada muna kilari, kilarin nan daban-daban ne, wani irin kilari wato ake yi da sarki?
Sarki na fitowa.
Na'am.
She muka buga gangani. To ganganin nan, in ba wanda ya ci sarauta babban ba, in ka buga ka bashi mai shin nan, mai shin nan ya zama mai tarka.
A buga mana gangani mu gani.
Gangani nan mu ba mu iya mu buga.
Ba ya buga don ba sarki.
She muka buga Naawuni bɔri dunia malibu. Wai Allah suna so ya gyara, amma mutane ba su so ya gyara, shine sai ya buga Naawuni bɔri dunia malibu.
Na'am.
Shine an ka buga ya ba yara, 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 su ma suna koyo, sannan gobe su yi tsofaffi.
Yanzu an iya buga mana wannan? To shikenan, sha buga mana, sha muna kilari.
Na ga zama.
Masha Allah. Na'am. Bayan haka, kuna da kilari kuma. Akwai wanda ake ce da kuna da kidi da kuke yi na Bamaya. Kuna da na Jara. Kuna da sauransu. To kuna da kilarin da kuke yi da aka ce Jara, wani irin kilari kuke yi ma Jara?
Jara na dai shi yaran su wanda suna kaman ya zama kaman almajiri da kai ka haifi yaro, ka wanga ya haifi yaro. Shi na doki in ba malam su gwada mishi ya san karatu. To shi ne suke in ya kare karatun da dare, in ba su jin kwana, shi masu jaran nan suna zuwa su duba. Wai bar wayo ka duba abin da Allah yake ka gwada. Shi yake jara. Amma jaran da ya fito daji.
Haka nan ne, asalin shi.
To dajin nan ya fito dajin nan, shi wani ta rana an doki shi ya te sarkin gida. Sai sarki ya ce, "A me wayo, ka bar wayo ka yi wasan gane." To shi jaran na te, sharbili kensi kawo jara, sharbili ko kawo jara ŋɔ.
Masu kallon mu, kamar da muka gaya muku, shirin gargajiyar mu a yau, kuna kallon mu ne a garin da ake ce ma Zhan, wanda yake mun zo ne musamman domin mu kawo muku wannan shiri. Muna tattaunawa game da wato Damba na Maulidi. A ciki dole mu tattauna wayansu bayanai wanda yake wato sarkinmu yana mana bayani game da wato kaɗe-kaɗe da suke da shi da kilari-kilari da suke da shi daban-daban. Ya yi mana kilari na wato kidi da ake ce da jara. Bayan haka, idan malamai in suka zo, akwai irin kilarin da ake yi musu. Wani irin kilari kuke da malumma? Wani irin kidi kuke da malumma?
Waransu in wani ba su san ba, shi ce lokacin Annabi.
Na'am.
Ya gan dama ya kai haka, ya girme haka, shi wurin ta rana suke yin wani wasan wani babban gida. Shi Annabi ya zo, shi Annabi rafa ne diyan shi, ya mishi wasa. Shi ya ce, la ilaha, la ilaha illa duka, la ilaha, la ilaha illa, la ilaha.
Matan Halifa kenan, wanda yake matan Halifa kenan, wanda yake ita kuma ta shigo.
Godiya, muna godiya, Muhammadu. Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Muhammadu Hawalu, la ilaha illallah. Muhammadu Hafizu, la ilaha illallah. Sikan Huru, sikan Nuhu, la ilaha illallah. Muhammadu Hawalu, Muhammadu la ilaha illallah. Muhammadu, Muhammadu, la ilaha illallah. Muhammadu sikan Neru, Muhammadu Hawalu. Muhammadu Annabi shugaba na Annabi. Muhammadu shugaba, Muhammadu Hafizu. Muhammadu Mustapha, Muhammadu Hawalu. Muhammadu Hafizu, Muhammadu Murtala. Jara, ko jara na Rasuli. Jara, jara, ko jara Rasulullahi. Muhammadu Rasulullahi kabli. Bari, bari mi nan kupsi.
To, har wa yau masu kallon mu, za mu je kashi na uku kuma, wanda yake sarki ya buga muna wato kidi da baiti da ake yi da sarakai, malamai kenan. Ke yanzu muka zo wato fage, akwai taro da ake yi in an zo wurin wato suna ko aure, wani irin kidi kuke yi? Wato mun komo kuma a wato kashi na biyu kuma. Ba shakka masu kallon mu, haka muke yi a cikin shirinmu na gargajiyarmu a yau a gari da ake ce ma Zhan, wanda yake musamman ne kamar da muka gaya muku, mun shigo cikin wannan gari ne domin mu kawo muku wannan shiri na gargajiyarmu a yau. Tare da ni muna tare da makada na wato Dagbamba, wanda yake sun samo asali a fadansu da suke cewa wato kidi da suke yi da kuma wato ta'ada da suke yi, Damba Festival, ya samo asali ne a wato Maulidi. Kasancewa kuma muna cikin wata ne na Maulidi, muka zo musamman cikin wannan gari balle mu kawo muku wannan shiri. Mun nuna muku kidi Na uku da ya wuce wanda sarki ya gwada mana kaman kidi ne da ake yi da malumma. Yanzu kuma za mu je wato kidi da ake yi da matasa da wato mata da wato wurin aure. In aka gamu wurin aure murna, mun san kaman rasuwa, sarki in ya rasu akwai wani kidi da ake yi, akwai wani buda da ake yi, akwai wani kilari da ake yi. Ka iya ka nuna muna wannan, sa'an nan kuma mu zo na murna kuma. In sarki ya rasu, me ake yi?
In wanda ya ci sarautan kaya.
Na'am.
In ya ci sarauta, in ya ci sarauta.
Na'am.
In yaro ba su cin sarauta ba, in ya rasu, in ta koma da Allah.
Na'am.
Buga ya zama daban ne.
Na'am.
Shi masu gargajiyan nan suke taro da sarakuna ya zo ya taro, in ya taro haka shi ya ci da wani yaro.
Na'am.
Ya zauna wai su shigo su gane shi, shin na lele ya ta koma da Allah ko ba su koma ba. To in ya shigo haka nan.
Na'am.
Shi an buga gangan salle. An buga gangan salle, na gangan salle mini wai Allah ya kawo shi, Allah ya kawo.
Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo shi, gingani sale. Na'am, akwai kilari da kuke yi kafin kalangu. Yi min wannan kilari na tukun, she mu zo kan kalangu.
Naawuni ni mali tiŋ ka mam doli, bataŋ daa bela naa nuu ni, zomziligu daa bela naa nuu ni. Naawuni ni mali tiŋ ka n doli. N Duuma Naawuni tumdi o wuntuma, ŋuni n-deera, ŋuni n-fara, n-fa so bɛ ni zaŋ ti so la m-biya. Ŋun kuri ka deei ba yee kpiɔŋlana. Ŋun fa ba zaŋ ti so la yee kpiɔŋlana. Ŋun tiri ka fari naa namlana. N nyɛla ŋun suri ŋun su o nam. N nyɛla ŋun tiri ŋun piri o pini. Naawuni nam yi ti talana, n na ka di zaŋ li yi ti talana, tanjaŋ mini zoli.
Allahu Akbar.
To.
To sarki, wanga da ka yi, maganan da ka yi, me kake nufi?
Wai wanga wani babban sarki ina so mata. Shi wani ta rana babban malam suke yin mafarki. Ya ce, "A, ka gani yaron ga Nemunatu zan so in doki in ba sarkin Yendi. Domin tsakanin na so garin na ya yawa." Sai ya doki bamunin na ya doki ya ba na Ya Naa.
Na'am.
Ya shigo daki. Ya san wurin da sarki suna shan, ya san wurin da sarki suna yin kashi, ya san wurin da ya yi kwade.
Na'am.
To, Allah ya da bamuna ba su yi fushi ba, ba su taba su yi fushi ba wani ta rana guda ma, sai ya haifa Alasan.
Zuwa zuwa an tafiya, gari ya waye, wayen gari. Sai wata rana Alhassan na ya ci sarautan yini.
Na'am.
Dagbaŋ. Sai ya ci sarautan na, sai ya kwana 7. Muna da har tarihi. Sai ya kwana wurin nan ne Katini. Sai ya fito. Sai ya ce Namona, kamar kidin da na yi na, shi suke bin sarki. Sai ya ce wai ya yi mishi kamar abin da Allah ya saya bai kuma baya.
Abin da Allah ya saya.
Abin da Allah ya ce sai nan, wurin nan da Allah ya ce nan.
Ikon Allah.
Ikon Allah ce nan. Bai tafiya baya. To shi ne ce muka buga wanga. Wai abin da Allah ya ce, mutum bai hana abin nan.
Na'am, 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 na'am.
Shi ne ashe kira Dagomba ce tiparga.
Parga.
Tiparga.
Na'am, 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 na'am.
Kamar itacen ga. Da ka zo nan, ai itace suna yawa a Accra.
Haka nan ne.
Amma nan ga, duba jan itacen ga.
Haka nan ne.
Ya zama kamar lema.
Ya fita ya zama kamar lema.
To in ba Allah ya yi haka nan ba, wa zai yi?
Haka ne. Halittar Allah yana da wuya. Masu kallon mu, kamar da muka gaya muku, har wa yau kuna kallo na ne tare da wato sarki wanda yake muna gabatar muku da wannan shiri ne a wannan gari. A yanzu kuma bayan mun je kashi na hudu, za mu je kashi na biyar, wanda yake an nuna mana kidi da ake yi da wato sarki. Aka nuna muna kidi da ake yi da maluma, sannan aka nuna muna kidi kuma da ake yi da yara. Bayan haka kuma ya muna kidi idan an yi, wato ya muna kilari idan an yi bakin ciki da irin kilarin da ake yi. Yanzu kuma murna, in aka yi murna, suna, aure, wani irin kidi ake yi da irin wani kilari ake yi na jin daɗi, na gwada murna?
Gwargwamma zaman duniya. Kondo ya ce. Magajiya, argaje magajiya, ka fito fili, yara da manya suke taro da ke. Wai in ka fito na kowa ya yi farin zuciya.
Na'am.
Kwandoriya ba dole ba ne. Kinkuri ba dole ba ne. Amma nasiya. Kowa ya tafi yara, abalale marhaba. Lale, abalale marhaba. Dagbamba ya ce. Ka ba shi ma, ya mana ba ban kunna. Karam barka ma. Shi ke ta mai tɔɣisi maa.
Masu kallon mu, kamar da muke gaya muku, shirin ga shiri ne da muke kawo muku domin mu ilimantar da al'umma, mu wayar da al'umma game da harkoki na gargajiya da al'adu. Muna kawo muku shirin kabilu daban-daban, wanda yake kowane kabila, gargajiyarmu a yau shiri ne da muke kawo na kabilu daban-daban, kamar kabilu Musawa, Fulani, Asanti, Fanti, Bahaushe Dagomba. Kowane kabila duka in ya zo wurin gargajiyan shi, shirin ga bai bar shi baya ba. Gargajiyanmu a yau kamar masallaci yake. Talabishin kamar masallaci ne, da niyyanka za ka shiga ciki. Shi yasa kowane kabila ana iya a kawo shirin shi a cikin wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau in ya dace. Akan haka yau muke kawo muku wannan shirinmu tare da ni, wanda yake muna wannan gari da ke da asali, domin mu wayar da ku, mu ilimantar da ku game da harkoki na gargajiya da al'adu. Shirin ga da muke kawowa, muna kawowa ne hasatan domin yara kanana da kuma youth mu. Don ka duba yau harkoki na gargajiya da al'adu, youth, yara an yi wasi da shi. Game da wannan kidi da ake yi, da irin wannan abaici, da irin wannan kilari-kilari, za ka gamu da yariya Badagomba ko yaro Badagombe, za ka tambaye shi wannan abin da sarki yake yin ga, bai sani ba. Saboda an yadda al'adu, an yadda gargajiya. Don haka muke kawo muku wannan shiri, saboda mu kula, mu tuna da baya. Waiwaye adon tafiya shine mu waiwaya, mu duba asalinmu, mu duba gargajiyanmu. Kamar yadda ko yaushe muke ce muku, gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha, wanda yake za mu je karshen shirinmu.
Wanda yake karshen shirinmu mun roki 'yan unguwa duka, maza da mata da ake kallon mu, a shigo a dan tattaka da mu domin mu kawo karshen wannan shiri, wanda yake Sarkin Kidi zai sallame mu da wani kidi a nan ga. Sa'an nan mu sallami jama'a, sabon mako kuma mu kawo muku sabon shiri. Ku kasance da mu masu kallon mu. Na'am. Kafin mu kawo karshen shirinmu, sarki na da nasiha, bayani da zai yi da yara kanana. Yau in ka duba iyayenmu Dagombawa, muna rokonku ku yi kokari. Yau yare na Dagombanci, yaro idan yana zuwa school, ba shakka ya ji yare na English. Yaro idan yana zuwa makaranta, ba shakka ya ji yare na Larubaci. Amma yau yare na Hausa, yare na Hausa, kai Badagombe ba yarenka ba ne, kai Bayarbe ba yarenka ba ne, kai Hulani ba yarenka ba ne, yaren Hausawa ne. Kai ka je ka bar yarenka Hausa, ko ka je ka bar yarenka Dagombanci, ka je ka bar yarenka Barbaranci, kana yaren wani, ina ka bar naka? Wa kake son ya yi naka? A nan muke rokon wato kabilunmu da kuke kallon mu, don Allah a ringa yi da yara yare. Uwa maba da mamma ita ke ba yaro mamma. Idan tana jin yaren Dagombanci, ta yi kokari yaron nan shan mammanta tana mai yaren Dagombanci, ko waka ne na gargajiya ma, yaron nan she kwakwalwan shi she ya tashi da shi. Mu yi kokari iyaye, baba da uwa, renon yara yana wurinmu ne. Muna renon su don su tashi, muna renon su kuma don su ji kalman yarenmu. Yin haka yana kawo daraja, yana kawo albarka cikin zamantakewanmu da yarenmu. In ka duba school, ba wani yaren da ake yi sai English. Ka zo gida don kana jin English, sai kana yi ma yaronka English, bai dace ba. Yi ma yarenka yaren shi, yarenka Dagombanci, yi ma yaronka. Dole in ya je ya ji. Amma mun bar yarenmu don gwaninta, sai ka ga mutum yana yi ma yaron shi, wai yana son yaron ya tashi da English. English ba yarenka ba ne. Yau Turawa suna zuwa kasan Ghana, Legon, wato Institute of Language, suna koyon yarenmu, Hasanti, Hausa, Dagombanci, kowane yare duka ana zuwa musamman don a koyi, saboda su sun san darajar shi. To kai kana jin yaren, baka san darajar yarenka ba. Wa kake son ya ma yarenka? Sa jama'a masu kallon mu, muna son mu dauki dama mu gaya da sarki, wani zance za ka yi da yaranmu na karshe game da kula da yare, yi ma yara yare, wato yare kabila, ka yi ma yaronka yare, wani zance kake da shi?
Maganar da ka faɗa ya zama gaskiya ne. Kowa ya manta da harshen shi.
Haka nan ne.
Amma mu manyan makara na nanton mutane da jan mu ma mai bace.
Na'am.
Tunani da baba, tunani da hasalin mu.
Na'am.
Hasalin na. Halin baka san ba. Akwai wani babban mutum dare kai ka te ka tambaye shi ya koyo maka.
Na'am.
In ka kwana ka tashi ka ce, a lalle abin nan akwai garin wanda suna gaskiya mutane, babban mutane kamar Halifa kasa.
Haka.
Halifa da Jan Bana.
Na'am.
Da Guna.
Na'am.
Da Puna.
Na'am.
Su duka in baka koyo ba, dare kai ka tashi ka te ka tambaye shi ya gwara maka. A magana da ka faɗa ba magana ka bane.
Ka yi magana cikin batu, ka ce wai akwai Jarna. Ya ma'anan Jarna?
Jan na ba su so rena.
Wani aiki suke yi cikin fada?
Kaman garin ga, in wani ya doki tankama suna so ya shiga nan ga. Jan da baka yi ka taka da tankama.
Na'am.
Shi Dagomba ce jes, kaman rena kenan.
Ba su reni.
Reni.
Ashe kuma Puna.
Eh?
Akwai ka faɗi wani yare.
Puna.
Puna.
Puna dai ya zama sarkin diyan sarki gaba.
Yarima kenan.
An kai noma.
Na'am.
Shi za su noman nan su kawo abinci na jira. Sai Puna kenan.
Na'am, na'am, na'am. Kuma akwai kuma Sahana.
Sahana, Sahana dai ya zama kaman guri na kasan nan ga. In wani ya zo, ba su yi su ha, su te wani wuri. Shi Sahana na iya te diba duran nan. Ruwan nan ya zo kasa, sannan ka wuce. Te.
Saha na.
Na'am, na'am, na'am. Idan an ka duba a yaren wato Dagombanci, kidi kowane abu dai kuna da abin ga sarkin shi. Yasa sarkin abinci ya ake faɗi cikin yarenku?
Na.
Sarkin abinci.
Sarkin abinci dai ba mutane duka suke san kamar sarki suna cin abinci ba.
Ina gwadawa kamar yanzu haka akwai sarkin kidi.
wanga fura
Sarkin kidi ya sunan shi cikin yaren?
Yanzu sarkin kidi. Mu dai na zama yaro.
Na'am.
Amma ni na yin taro yaran su nan. In ya te wani wuri, in ya dare ba su zuwa ba, shi ya gaya mini, sarkin Dobihina. Te ka bin yara.
Na'am, na'am.
In wani yaro suna so ya yi abin mai kyau ba, ka gaya mishi, "Hey, hey, kyale." Shi ne sa muka bi shi. Amma sarkin kai suna nan to.
Na'am, na'am.
Mu dai, ni na bin yaran su nan mu zo nan ga. Muka taro na, taro muka zauna, yaran suna, mutane da yawa suna yin fishi. A kagan. To amma shi ni na yin doki hankuri.
Na'am.
Wai in ji Hausa, wai mai hankuri kan dafa dutse.
Ya sha romo.
Ya sha romo. To shi ne.
Na mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode. Masu kallon mu, nan muke kawo ƙarshen shirin.